Yoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
Allah sarki gwani mahalicin dukkan duniya, shi ke gabatar da komai, bai da uwa balle ɗiya. A cikin ikonsa ya yi dare sannan ya yi safiya. Shi ya yi ruwa in ka duba ya fi ƙarfin a ƙidaya. Ka daɗe ni tarun basira in ta gaba kar in tsaya. Kyautar ka ta zarta a yi bayani sai dai godiya.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
Ninko salati gare shi Rasulallahi albashari, shi ya fi kowa a kyawu gashi yana da kyandiri. Ni ya gaisuwa ta nake a gare ka Rasulu mai ayari. Dan shi ya zama shugaba a halittun Allah ƙadiri. Kuma shi ne jagaba a sanin haƙoƙin azumi. Tallafa mani zan yi ‘yan wasu baitoci domin azumi.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
A halin gida na Rasulu ku kamun hannu ku daidai. Nana Fadima ku kai ni gun abban ku ya lamunce mani. A sahabu gaishe ku zane idan kun so mai gaskiya. Komai za ku yi gare shi kuna yi ne ba batun riya. Har waliyai ba na mancewa sai na sanyo da ku. Wallahi tallahi ni ba na yin wanda bai yi da ku.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
Bismillah Allah gwani sarki mai jujjuya zamani. Kai ne ka yo watan Sha'aban a gabansa sai na azumi. Shi ne wata ɗaya da ka ware ka umarci mai azumi. Ka umarci kowa da sai ya yi sai dai mara hankali. Sannan sai ƙanƙanin yara da ba su mallaki hankali. Godiya muke yi maka da ka yau mu a masu azumi.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun
Muka zo a cikin al'ummar Al-Mustapha, ta dalilin sani aka yi mana duk wani sauƙi a azumi. An umarci wanda zai tafiya da ya aji azumi. An umarci wanda baya da lafiya ya aji azumi. Har mata da ke da larura sai su aji azumi. Sai bayan lokaci sai marama, haka aka ce mu yi.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mai shaida ba don karya shi.
‘Yan uwana, mu dage mai ta ibada wannan wata, sannan mu ninka aikata alkhairi a wannan wata. Da yaushe mu tsaftace bakin wajen yin furci, zancen yin faɗa a wanga wata mai karamci. Na ɗan uwa, kar ka ɓoye domin shan ruwa ko ka ci. Ba mai ganin ka, ka sani to Allah yana gani.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mai shaida ba don karya shi.
Sannan mu dage yawaita karatun Ƙur'ani, ‘yan uwa, karanta littattafan addini, mu dage, ‘yan uwa. Aje duk abun da ba shi da amfani, kun ji ‘yan uwa. Mu koma ga Allah, mu yawaita ibadu, ‘yan uwa. Sanadin haka sai ya zamo mun yi gamo da babbar rabo.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mai shaida ba don karya shi.
Mu kasance masu yin sadaka a wurin wanda bai da shi. Sanadin haka sai ya zama kayo dace kai ta goma shi. Mu sani sadaka a wanga wata ita ce mafificiya. Domin Allah yana son a taimaka wanda bai da shi. Wata ziyara a wanga wata na sanya farin ciki. Allah ka faranta ran duk mai sanya mu farin ciki.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mai shaida ba don karya shi.
Mu kasance masu yin zikiri da salati ga shugaba. Mu kasance masu kyautata dukkan ayyukanmu don gaba. Mu yawaita nafilfili da ƙiyamun laili cikin dare. Domin wannan lokacin in kai sa'a sai a kankare zunuban ka manya har ma da ƙanana, sai a ‘yantar da kai. Allah ka ‘yantar da mu a wanga wata mai arziki.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mai shaida ba don karya shi.
Farin ciki da zuwan Ramadana wanga lokaci. Yara 'yan ƙanana har manya na yin farin ciki. Cikinsa Allahu ya yi falaloli daban-daban. A cikin watan ne ilahu ya kan buɗe ƙofofin aljannatu. A cikin watan an ka fidda daren Lailatul Qadar, 'yan uwa. A cikin sani an ka ɗaure duk shaiɗanu, 'yan uwa. Laja a cikinsa an ka kulle duk ƙofofin wuta. A cikin watan ilahu ke yantar da dubun al'ummatai. A watan ne an ka saukar Ƙur'ani don warraka. Daga nan aka baiwa annabi shi don saƙo ga al'umma. A cikin watan ne ma'aiki ke rufe dokan ayyuka.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
Ni zan tsaya a cikin baitocin azumi, ba dan gajiya ba ne, sai dai dan ba yawan ilimi. Allah ka shigen gaba, sannan ka daɗe ni da ilimi, dan kai kaɗai ake yin roƙo, kai ke da arziki. Ni Shafi'u SG ina ta buƙata, Allah kai mani, in kai mani na sani ba wanda ba zai iya cin mani.
Oyoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba tamkar ya shi.
Yoyo muke ta yi, Ramadana a yau ya zagayo. Domin wannan wata mun shaida ba ta mukarya shi.